Dakata kaɗan kafin ku ƙara follow mutane akan TikTok. Ina 'yan mute da 'yan done a comment section da 'yan follow for follow? Wannan matsala ta fi shafar ku. Shin kun san me yasa kawai wata ran za ku tashi ku yi ƙoƙarin ku yi following mutum ko ku yi following ba ku ga abin ya ƙi ga baki ɗaya? Bara na faɗa muku me ke jawo haka saboda ku kiyaye, sannan kuma zan nuna muku yadda za ku gyara account ɗinku a ƙarshen bidiyon nan. Da farko dai dole mu gane yadda TikTok da sauran social media platforms suke aiki. Suna son organic engagement ne. Shi organic engagement ɗin nan yana nufin mutane su dinga liking, mutane su dinga following, mutane su dinga commenting. Amma an samu wasu suna amfani da bot wurin yin following, wurin yin liking, wurin yin commenting da dai sauransu. So su ma TikTok suna da algorithm ɗinsu in place da yake bibiyan irin wa'innan abubuwan, yana nemo bots sannan ya blocking ɗin account ɗinsu ko kuma ya hana su abin da yake, misali kamar liking. So akwai kuma abin da ake cewa spamming, kamar mutum ya samu wani abu guda ɗaya ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi, misali ko kai ta liking, kai ta liking, ko kai ta following, kai ta following. Shi bot yanda yake, zai iya ma following mutane da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci, sannan zai iya ma unfollowing mutane da yawa a cikin ƙanƙanin lokaci. So algorithm ɗin TikTok yana ganin haka zai blocking wannan bot ɗin. Haka ma kana following mutane da yawa a ƙanƙanin lokaci, kai ma algorithm ɗin zai ganka ne as wannan bot ɗin. Yana ganin haka zai restrict ɗinka daga following mutane, sai kaga ka kasa following kowa. A 24 hours zaka iya following mutum 140 zuwa 200 kafin TikTok su yi restricting ɗinka daga following mutane. A cikin awa ɗaya mutum 30 zaka iya following maximum. In kai sama da haka, shi ma za su yi restricting ɗinka. Wani lokacin baya kai haka, kawai za su yi restricting ɗinka daga following mutane. Ma'ana ba za ka iya following kowa ba kuma. Bara na gaya muku yadda za ku yi in kun samu kanku a wannan matsalar. Na farko dai ka tsaya 24 hours kafin ka ƙara following kowa. In kuma bai yi aiki ba, za ka iya login out a TikTok ɗin, ka rufe app ɗin, sannan ka ƙara shiga app ɗin, sai ka ƙara login in. In shi ma bai yi aiki ba, za ka iya login out sannan ka samu wata waya daban, ka yi login in account ɗinka, ka gwada ka gani. To shi ma in bai yi ba, daga ƙarshe dole ka yi reporting wa TikTok cewa ga matsalar da kake fuskanta. Bara nuna muku yadda za ku yi. Da farko dai ku shiga profile ɗinku, sai ku danna nan sama, sai ku shiga setting and privacy. Kuna shiga setting and privacy, ku yi scrolling can ƙasa, za ku ga report a problem, sai ka yi clicking, sai ka jira ya buɗe. Nan gashi na biyu, za ku ga an sa interaction. Kana shiga interaction sai ka danna follow. In ka danna follow, ga matsaloli nan daban-daban na harkar follow, sai ka danna unable to follow a user. Kana danna unable to follow a user, zai kawo ka nan pejin. So a pejin nan ma ga baki ɗaya TikTok za su ma bayanin menene ma matsalolin da ke jawo hakan da kuma irin solution ɗin da za ka yi amfani da shi. So amma sai ka zo nan can ƙasa inda aka sa no ɗin nan, sai ka danna no. In ka danna no, sai ka sa need more help. Ka danna.